Ya yi mana ni'imomi manya-manya, wanda wannan ni'imar ita ya kamata kullum mu dinga jinta a jikinmu, shine wanda zai ƙara kusanta mu da godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya gaya mana cewa inda za mu dinga lissafin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi mana, to ba za mu iya ƙididdige su ba. Amma mu sani, idan alƙiyama ta tsaya za a yi mana tambayoyi, wace amsa muka yi tanadi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ran tashin alkiyama ƙafafun ɗan adam ba za su bar filin alkiyama ba sai an masa tambayar waɗansu ni'imomi guda biyar. Na farko, shekarunsa, a me ya ƙare shekarunsa? Ƙuruciyarsa, a me ya tsufar da wannan ƙuruciyar? Dukiyarsa, ta ina ya samu kuma ta ina ya kashe? Ba hawan masaukan ka iya samu ta hanyar halal, amma wajen kashewa ba ta hanyar da ta halatta ba, akwai matsala. Sannan ilimin da Allah ya baka, yaya kai da wannan ilimi wajen aiki? Da haka yan uwa, waɗannan tambayoyi na jarrabawa guda biyar su Allah ya ba mu labari ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu labari ya dawo kanmu, kowa sai ya sa kansa a sikeli ya ga yaya zai amsa wannan. Ɗayan biyu, ko dai ka ce, ya Ubangiji, na ƙare rayuwata wajen biyayyarka, na tsufar da ƙuruciyata wajen hidima cikin addininka da abin da zai nema min yardarka, ban gushe ba ina kaucewa abin da zai sa ka fusata da ni, na nemi dukiyata ta hanyar halali, na kuma nisanci hanyar da baka halatta ba, na ciyar da ita ta hanyar da za ta bani yardarka, na nisanci ciyar da ita wajen fajirci da fasikanci, ban yi rowar abin da ka ɗora min na zakka ba, ban yi ƙwauro cikin abin da ka ɗora min na ciyarwa ba, na san alkhairi, na yi ilimin menene alkhairi na aikata, na fahimci menene sharri na nisance shi. To wanda duk ya iya amsawa da haka, to albishirinsa da samun rahama daga Allah da kuma ya shiga cikin amincin Allah a ranar tsoro. Zai rabauta da samun aljannar madaukakin sarki ta Allah, sannan kuma zai samu abin da ake ce da shi yadda ta Allah, wanda ake cewa ita yadda ta Allah ta ma fi aljannar daɗi. Wanda wani minallahi akbar. Ana cewa idan ɗan aljanna ya shiga aljanna, a satin farko Allah zai yi tajalli da irin sifar da ta cancanta da shi. Bayi kowa ya ga Allah, ba mai kare ma wani, kamar yadda ba wanda yake kare wani ganin wata in ya kai 14 ne ana zaune ko ana tsaye, wani ba zai kare ma wani ba. Ke bayina, in ana duniya kuna roƙon Allah aljanna, ga ku aljanna, a aljanna me kuke nema? Kowa sai ya kalli kowa, kowa sai ya kalli kowa, ba san me za a roƙa ba. Ku koma zuwa annabawa, a annabawa sun yi aikin su har sun kawo mu aljanna. Saurawa sai baka da annabawa su ne malamai, sai a koma zuwa gurin malamai, sai malamai za su haɗu su yi meeting irin a tattauna me za a roƙi Allah. To ƙarshe idan an fito, Allah ce kun gama tattaunawa? Eh. Me ake roƙo? Ubangiji, muna roƙon ka taimake mu ka ba mu yardarka. Allah sai ya murmushi ta jalisa na rahama, sai ce kun yi dabara da kuka roƙi yadda ta, kun nemi yadda ta, na yadda da ku. In ba dan wannan ba, wata rana Allah ta kata sai motsa, sai a ce sai ce a fita. To amma tun da kun ce yadda, na ce yadda, to ba fita. Saboda haka khuludun ala dawam. Da haka dan adam in ya shiga aljanna kuma zai samu dace da yardar Allah madaukakin sarki. To sai mutum da biyu ya ce, ya Ubangiji, a ran nan dai harshe ba zai karya ba, dan a duniya ake karya, a lahira ba wanda zai kowa karya. Saboda haka zai ce, Ubangiji, na ƙarar da shekaruna da ƙuruciyata cikin abin da baka so, ban damu ta ina na samu na ci ba, ban damu ta ina na samu na kashe ba, na samu ta hanyar alkus, na samu ta hanyar ha'inci, ban damu ba.
Na san alkhairi, na san sharri, amma sanin da ne bai amfana mun komai ba. Sani na da sharri da fahimtar sharri bai amfana mun komai ba. To wannan ba shi ne wanda ya kasance halakakke tababbe. Allah zai jefa shi cikin layin waɗanda Allah ya yi musu tanadi da ba dan azaba. Da haka wannan bawan shi ne wanda zai yi kuka a ranar da kuka ba zai yi amfani ba. Zai yi kukan ya ɓata lokaci ba riba, ya ɓata kuruciya ba riba, har ya kai shekarun tsufa, sai kuma kunyar kansa ta kama shi don ya karanta abin da zai biyo baya, tunda an riga an samu tsufa akan lalacewa daga ainihin addinin Allah madaukakin sarki. Don haka mamakin nadamar mutumin da ya yi wa Allah sako har ya wuce hankali, wanda za a tashi yanzu tashin alkiyama tare da manya-manyan fajirai da fasikai. Amma Allah madaukakin sarki sai ya kaddara a'a, idan tsoron Allah ne ya ma jagora, kana cikin bayan Allah na gari. Idan shedan ne ya ma jagora, to gangarawa ne wuta, ba hawa ba ne, gangarawa. Gangarawa ba a shan wahala, da wuri za a ci. Da haka yan uwa, akwai abubuwa guda shida ma'aikin Allah ce da mu, uku daga cikinsu sukan tseratar da bawa, amma uku sukan halakar da bawa. Waɗanda suke tseratar da bawa, tsoron Allah a fai da ɓoye shine mai wahala. Tsoron Allah a fai da ɓoye, me ya fai? A bayyane. A ɓoye fa, har lokacin da ka kaɗaita ba ka da kowa kusa da kai, kunyar Allah ta sa ba za ka saba wa Allah ba. Ana kiran wannan daga wallahi bi sirri wal alaniya, tsoron Allah a fai da ɓoye. Abu na biyu, faɗar gaskiya duk inda ta kama a faɗe ta, amma a san hanyar da za a bayyana wannan gaskiya, ko ana halin walwala ko ana halin fushi. Abu na uku shine samun tsaka-tsaki wajen wadata da rashin wadata. Wannan suna bai wa ɗan adam wato ainihin tseratar da shi daga abin da ya kasance muhlikat. Amma guda uku da suke bai wa ɗan adam halaka, na farko, bin san rai. Kullum ka dinga miƙa wa zuciyarka abin da take so, da ƙwauro da rowa a lokacin da buƙata ta kama. Sannan akwai mutum ya dinga jin shi shi ne. Bayan Allah ba sa son mutum ya ce shi shi ne, a ya bari Allah ya ce wane wane ne. Ijabul mar'i bi nafsi, mutum ya dinga mamaki da kansa. Shi yasa tara sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, yana da bako, ana rubutun wani abu, sai man fitila ya kare. Sai bakon ya ce bari je in zubo. Sai ce a ai ba da baya daga cikin karamci mutum ya sa bakonsa aiki. To ga yaro can yana bacci, a tashe shi zubo. Sai ce daga dan baccin farko mai daɗi a tashe shi je ya zubo mai a fitila, bari ka gani. Sai ya tashi ya je ya zubo fitila mai da kansa, ya dawo da kansa. Bakon ce, "Halifa, ya haka?" Sai ce, "Na tafi ina Umar, na dawo ina Umar, ban rabu ba. Na tafi ina Umar dan Khattab, na dawo ba a ce ba ni ne Umar ba. Na tafi ina sarkin musulmi, na dawo ina sarkin musulmi, sai me?" Da haka ashe kenan yana daga abin da yake halakar da ɗan adam, mutum ya ce inda ba dan ni ba ne, an gama halaka. In karatu ne ka ce haba dan ba murya ta bace. In ba da amsa ka ce ai dan ba ni da ba da amsa ba. In dukiya ka ce ai dan ba ni ne aikin alheri ba. Saboda haka kullum mutum ya dinga jin mamakin sa akan abin da Allah ya masa, yana halakar da ɗan adam. Da haka wanda yawa Allah tawazu, Allah ta'ala sai ya mai da shi babba a zukatan mutane, ko da yana ganin kaskancin kansa. Wanda ko yayi wa al'ummar duniya, yayi wa Allah girman kai, Allah sai ya mai da shi babba a idanunsa, amma kuma kaskantacce a idanuwan al'umma, har ma ya kasance shi ne mafi kankanta da lalacewa daga mafi lalacewar dabba kamar kare ko alhanzir. Da haka malamai suka ce bawa ya hankali, bawa kar ya shiga cikin tir tir da bawan da ya zamanto mai tinƙaho, mai alfahari, yana ganin shi shi kaɗai ne ya isa, tir da shi. Me ya faru? Ai ya manta sama da shi akwai Allah madaukakin sarki. Allah wadai da bawan da ya kasance kullum yana jin wato ainihin izza da ɗagawa, amma ya manta Allah shine aljabbar al'ala. Allah wadai da bawan da ya kasance rafkananne, zuciyar kullum tana sha'anin wasa, yakan mance da abin da Allah ke jarrabar bawa da shi na marar daɗin abu, na marar daɗi. Da haka bawa ya shiga cikin wato ainihin kamartin Allah wadai da shi, in har ya zamanto Ya yi ɗagawa, ya keta alfarmar Allah Maɗaukakin sarki. Don me? Ya manta ina ya faro, ya manta ina ne ƙarshe. Tun da bawan da ya mai da duniya ce ma'auni, ba za ka hulɗa da mutum ba sai yana da duniya a hannu. Allah wane da wannan bawan. Allah wane da bawan da ya zamanto kwaɗayi ke masa jagoranci. Idan kwa ya lazimci kwaɗayi, to ka tabbatar da akwai wulaƙanci akan hanya. Da haka bawa, Allah wane da shi in har zamanto son zuciya ne ke masa jagoranci. Domin bawan da ya zamanto ya fiye yawan kwaɗayi, kwaɗayin shi zai mai da shi kaskantacce. Wanda ya nemi yardar Allah, wanda ya nemi yardar mutane, amma abin da zai aikata zai fusatar da Allah, to wannan Allah Maɗaukakin sarki zai bar shi da mutane, kuma zai ga ƙarshen abu ba zai masa kyau ba. Wanda fa ya nemi yardar Allah, ko da wannan hanyar da yake bi za ta sa wani bai ji daɗi ba, to Allah ta'ala sai ya isar mashi da ainihin surutai da maganganu kuke iya ta mutane. Da haka ƴan uwa, kada mu manta cewa kullum akwai fayil, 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 shine addawawin a thalasa, fayil ƙwaya uku, diwani guda uku, ba diwanin waƙa ba, fayil abin da aka tattara aka ajiye, aka tara aka ajiye, akwai guda uku. Akwai fayil ɗin da abin da ke ci gaba da Allah baya gafarta shi, shine shirka da Allah. Mutum ya mutu yana kafiri, a ba mai bin sa wannan ranar. Akwai fayil ɗin da shi kuma ba Allah ne ba zai yafe ba, wani mai haƙƙi ne da aka zalunta, Allah ba zai yafe ba sai mai haƙƙin ya ce ya yafe. To kar manta akwai wannan fayil ɗin cikin kowa ya auna kayan wa na ci ban biya ba, kayan wa na zalunta, wane wa ha'inci. Sannan akwai diwanin da shi kuma Allah baya kulawa da shi, shine abin da bawa ya aikata tsakanin shi da Allah, tunda bawa ba masumi ba ne, ba annabi ba ne shi, ba mala'ika ba ne shi, dan adam. In dai mutum ne adi iri na, to zai iya yi wa Allah kuskure. To akwai wannan abun a rubuce, in Allah ya ga dama sai ya kau da kai, in ya ga dama kuma ya hisabi ya azabtarwa. Amma dai kai naka shine wato shi bawa ba a yanke masa hukunci da shiga cikin wuta ko shiga cikin azaba dan ya mutu yana sabo. La bil azabi lil musii yuqda'u wal kufra wat takhlidu anhu yumna'u. Ba a yanke hukuncin kafirci ko tabbata a wuta ga wanda ya mutu yana sabo. Ana bar wa Allah lamarinsa ne. Muna fata Allah ta'ala ya kau da kai ga irin abubuwan da muka aikata na kusakurai da zunubai dan abubuwansa da rahaman nan tasa. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu, Allah ya fi dukkanin kusakuranmu. Allah ta'ala ya wannan ƙasa ta mu albarka. Dukkanin abin da yake damu a wannan ƙasa, Allah ta'ala ka magance mana shi. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ta'ala ka iya mana, ba za mu iya ba. Allah kada ka bar mu da kanmu daidai kiftar idanu, Allah ka iya mana, ba za mu iya ba. Allah ka tsaya mana da tsayawarka, Allah ka iya mana da iyawarka. Masu neman addu'a wajen mu, Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya musu, ya sa musu albarka da alkhairi a ciki. Magabatan mu, Allah ya kai rahama zuwa gare su, Allah ya nawwara kabarin su, Allah ya fi kusakuran su. Halifa, Allah ya kai rahama zuwa gare shi, Allah ya nawwara kabarin sa, Allah ya fi kusakuran sa. Irin arzikin da Allah masa mu, Allah ya mana haka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر